Na san wane ne mai ɓarota. Ni na san wane ne shi. Ba yanzu ya fito yana so ya kushe Bukhari ba, yana so ya nuna Bukhari ba kowa bane, ba malami bane. Shi ya faɗa, ba ni ba. Shi ya faɗa. Abin da ya faɗa shine ko a Kaduna akwai waɗanda sun fi Bukhari ilimi. Sun fi Bukhari ilimi. Haka ya faɗa. To na rantsi da girman Allah, ina gaya muku wannan, ba kwa bi na bashi rantsuwa. Hadisi 20 ba zai iya kawo su da isnadin su ba. Bai haddace hadisi 20 ba a kansa da isnadin su har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau wanda bai haddace hadisi 20 ba, kai hadisi 10 ma na rage muku. Hadisi 10 isnadin su da isnadin su har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi guda 10, na rantse da girman Allah ba zai haddace su ba, zai kawo su ba, bai haddace su ba. Amma yau shine zai fito ya zagi Bukhari, ya ce a Kadunan su ma akwai wanda ya fi Bukhari ilimi. Bukhari bai iya larabci ba, kai ne ka iya. Na san wane ne shi. Sannan wannan magana da ya faɗa wallahi ƙarya ne, kuskure ne. Yau idan ka ce za ka rosa Bukhari, baka isa ka yi addinin musulunci ba. Yau da fitowa ya yi ya ce hadisin nan na Ummu Haramin bai yarda da shi ba, ko hadisin fitsari a tsaye bai yarda da shi ba, da ba ruwanmu da shi. Amma ka ce za ka zagi Bukhari, wallahi baka isa ba. Ƙarya kake yi, kowane ne kai, wallahi sai mu yi maraddi. Eh, sai mu yi maraddi. Sabila da haka za mu karanto maganganun magabata wato akan Imam Bukhari da kuma shi karan kansa littafin Bukhari. Shi karan kansa littafin Bukhari, wanda malamin da ya fi shekara 1000 da gabata, ya jima da wafati, ya yi iya abin da zai yi addinin musulunci, iya abin da Allah sanar da shi ya wuce, amma bai sha ba sai kun zo kun zage sa. Wannan wace ƙofa ta ake so a buɗe ma 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya? Ai wannan ƙara ƙarfafa, wato ƙarfafa Kirista ne ake da 'yan ƙalaƙato. Idan ka ce za ka koshe Bukhari, da wani littafi za ka yi addini? Da wani littafi za ka yi addini wanda ya yi wafati tun hijira na da 256? Hijira na 256 ya yi wafati, ya yi duk abin da zai yi wa addinin musulunci, nasa ƙoƙarinsa, abin da Allah ya nuna masa ya yi, ya wuce. Kuskurensa, idan za ka yi masa addu'a, ka ga dama ka yi masa addu'a. Amma dai idan ba ka yi masa addu'a ba, in dai kai har ɗan halak kake, wallahi ba za ka zagi Bukhari ba wallahi. Sabila da haka wannan raddi ne zuwa ga mai ɓarota da ire-iren sannan masu wannan fahimtar, masu kushe Bukhari da son zagin Bukhari. Wannan raddi ne zuwa gare ku. Duk duniya, duk duniya ba wanda ya isa ya ce zai zagi Bukhari mu barsa, wala bai isa ba. Sannan kai ka san in ba munafiki kake ba, kai ka sani hidimar da Bukhari yawa addinin musulunci, duk dangin ku ba wanda ya addinin musulunci shi, kuma har ku mutu ba wanda zai wa addinin musulunci shi. Wanda malami ne ga ma'anan malami, hafizi ne, wanda mun san wane ne hafiz. Idan malaman hadisi suka ce ma, kaji sun ce malami alhafiz, shi ne fa wanda ya haddace dubbannin hadisai. Alhafiz wanda Imamul Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo, ya faɗa, ya ce wanda a hafiz shine wanda ya haddace hadisi 100,000, shine alhafiz. Idan ka ji sun ce malami alhafiz, almuhaddis, alhafiz shine wanda ya haddace hadisi 100,000. ‘Yan uwa, hadisi 100,000. Imam Bukhari hafizi ne, ya haddace hadisai fiye da 100,000 a kansa. Amma yau wanda ko hadisi 20 bai haddace ba shine zai fito ya zagi Imam Bukhari. Na rantse da girman Allah, ba kwa bi na bashi rantsuwa. Shi wanda yake magana akan Imam Bukhari da ke cewa Imam Bukhari ba malami bane, shi wannan da yake magana cewa Bukhari ba malami bane, na rantse da girman Allah bai zai iya haddace, bai haddace hadisi 20 ba. Hadisi 20 ingatattu da isnadin su zuwa ga manzon Allah, wallahi ba zai iya kawo su akan sa ba. Na rantse da girman Allah, na rantse muku. Shi wannan na san sa, na san wane ne mai barota. Ni na san wane ne shi. Ba yanzu ya fito yana so ya kushe Bukhari ba, yana so ya nuna Bukhari ba kowa bane, ba malami bane. Shi ya faɗa, ba ni ba. Shi ya faɗa. Abin da ya faɗa shine ko a Kaduna akwai waɗanda sun fi Bukhari ilimi. Sun fi Bukhari ilimi. Haka ya faɗa. To na rantsi da girman Allah, ina gaya muku wannan, ba kwa bi na bashi rantsuwa. Hadisi 20 ba zai iya kawo su da isnadin su ba. Bai haddace hadisi 20 ba a kansa da isnadin su har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau wanda bai haddace hadisi 20 ba, kai hadisi 10 ma na rage muku. Hadisi 10 isnadin su da isnadin su har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi guda 10, Na rantse da girman Allah ba zai haddace su ba, zai kawo su ba, bai haddace su ba. Amma yau shine zai fito ya zagi Bukhari, ya ce a Kadunan su ma akwai wanda ya fi Bukhari ilimi. Bukhari bai iya larabci ba, kai ne ka iya. Na san wane ne shi. So ƴan uwa, saboda haka wannan magana da mai ɓaro ta ya faɗa, maganar ra'ayinsa ce ya faɗa, da kuma ƙaryar da wato ya samar wa kansa, wanda maganar wannan ya mauce ƙarya, kuskure, saboda ya sani duk abin da yake ya sani. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wailul liman alima summa la ya'mal. Haka kawai. To yanzu wannan magana da ka faɗa, menene zaka amfana da shi? Don ka fito duniya ka ce Bukhari ba malami ba ne, me zaka amfana da shi? Me zaka karar da al'umma da shi? Da menene ka karar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi? Wai ka fito ka zauna kan kujera kana kiran Bukhari ba kowa ba ne, duk da ko bai ce ba kowa ba ne, amma ya faɗi makamancin wannan. Wai ko a Kaduna akwai wanda ya fi Bukhari ilimi. Malamin da ake magana a kansa, Sheikh Abdullahi, Allah shi kara masa yarda, lallai babban malami ne, bijimin malami ne, an san sa. Amma ko shi ya ji abun da ka faɗa ɗin nan, wallahi sai ya ƙalubalance ka. Na rantse girman Allah, da a ce zai ji abun da ka faɗa a kansa, kace ko shi ya fi Bukhari ilimi, na rantse da Allah zai ƙaryata ka. Ko shi zai ƙaryata ka, bai yarda da maganarka. Wannan wani irin addini ne ake yi, ake so a koyar da al'umma? Saboda haka ƴan uwa, wannan kuskure ne, wannan aƙida ce baɗila. Wato ka hauro kan media, social media, kana zagin Bukhari, ka nuna cewa Bukhari ba malami ba ne, be larabci, wai kaji wai duk abin da yake karanta maganganu ne ɗauko ya haɗa guri ɗaya, ba larabci ba ne. To kai mai ɓaro da larabci ka iya? Kai mai ɓaro ta, kai da kake faɗin wannan maganar, kana iya tarkidin larabci ne? Kai karan kanka wanda tarkidin larabci na minti 5, minti 5 ba za ka iya tarkidin larabci ba tare da kusakure ba. Saboda haka ƴan uwa, ni na san wane ne shi. Mutum ne wanda yake mai fariya, wato mutum ne wanda yake wato waƙi na nuna kamar babu ikhlasi a cikin abubuwan da yake yi.